Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littattafan marubuta daban-daban, wanda a yau muke ɗauke da sabon littafin mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu, wato Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan zan karanta muku. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wanda Hausawa ke wa laƙani da Yaro Kan Taka. Motsin da Ummi ke ji a bayan gida ne ya sanya ta fitowa, zagayawa ta inda take jin motsin, wanda abin da ta gani ya sanya ta riƙe ƙugu saboda takaici. "Asiya, me kike yi a nan? Ina makarantar?" A tsorata ta jiyo don bata lura da ummin nata da ke tsaye ba. Jefa ta da ledar farar da take ci, ta ce, "Wallahi na je, gudowa nai." Cikin takaici Ummi ta ce, "Gudowa kika yi, kuma baki ji kunyar faɗar haka ba? Wai ke wace irin yan yarinya ce, Asiya? Kin karatunki yayi yawa, bayan bokon ma har islamiyya ba za ki je ba. Ya Allah, me zan yi da wannan yarinyar?" Hijabinta ta sanya ta goge bakinta ta ce, "Dan Allah ki dake ni kawai, bana son ki yi fushi. Kin ga fa laifin malamin nan namu ne. Na ce ban gane karatun da aka yi ba, wai sai na karanta ko ya dake ni. Yana fita ni ko na rugo a guje. Kuɗin da kika bani fa shine na siyi fara, na zo nan na ɓuya na cinye. Allah ya shirye ki, tashi mu shiga ciki. Na lura ba abin da zan mike shige ki, to canza miki kawai makaranta zan yi." "Ummi, na baki shawara, Allah kai kin canza ba karatun zan yi ba. Na ce muku ku cire ni daga makaranta, ku kai ni na koyi kwalliya na dinga yi wa mutane. Ina cin kuɗi kun ƙi, ni ba ni son makaranta, ba na son karatu. Allah bacci kawai nake idan na je bokon ma." "Asiya, ko baki karatun boko ba, kina buƙatar na addini. Ke ba kya jin kunya a ce ƙananan abubuwa na addini baki san su ba? Ba kya tunanin rashin ilimin addini zai janyo miki matsala nan gaba? A shekarunki ya kamata a ce kin san komai, amma ƙanƙanin abu jinin al'ada baki sani ba, kuma abu na haushi ba za ki zauna a faɗa miki ba. Haka za ki yi rayuwa?" Ummi ta faɗa cikin faɗa bayan sun zauna a falo. Shiru Asiya ta yi, bata tanka ba. Ummi ta ci gaba da faɗanta. "Ki duba sa'anninki, duk sun yi saukar Ƙur'ani, wasu har sun fara hadda, amma kina nan ke ko izu 10 baki cika ba." "Ummi, na iya izu 10 fa, ba hemin ba, na iya, ai Abba na koya min." "Faɗo mu farillan sallah." Zarar ido Asiya ta yi sannan ta miƙe tsaye ta fara jero su kamar mai karatun littafi. Bayan ta gama ta jero sunnoni da mustahabai. "Ba wannan ne zai nuna kina karatu ba, ya kamata ki mai da hankalinki kan karatu sosai. Shekarunki 15 amma kina JS3 kike a Islamiyya kuwa izinki 10, a goman ma Allah kaɗai ya san izu nawa kika iya. Asiya, ina jiye miki gaba fa. Ko kanki baki gama sani a addinance ba, balle ki je ga wani fanni." "Ni dan Allah Ummi ki daina min faɗa haka, zan gyara idan na girma. Kuma fa ba ni kaɗai bace mai shekaru 15 a ajinmu, muna da yawa, kuma ni daga wannan ajin ba wanda zan ƙara yi Allah. Idan aka kai ni sai na haura katanga na gudo." Kallonta kawai Ummi take yi, ta ma rasa me za ta ce mata. Takaici ne ya ishe ta daga inda take tashi ta bar Asiya zaune a nan. Asiya koko a jikinta, ɗaki ta shiga ita ma ta cire uniform ta saka doguwar rigar baccinta ta fito. Kicin ta nufa ta zubo abinci, ta zauna tana ci tana kallon TV har aka kira sallah. Tana sallah baba ya dawo da 'yan tagwaye, kowannensu ya zauna yana duba littattafansa, kasancewar makarantun safe zuwa yamma suke yi. San ba sa samun lokacin zama sai magarba. Durƙusawa ta ta gaida baba don tsokana ta bi kan 'yan biyu ta shafa, doke hannunta Hassan yayi. Husaini kuwa kalla mata rara yayi. "Ya makarantar?" Baba ya tambaye ta bayan sun gama tsokane tsokanin su da ƙannenta da ta baiwa shekara 4. Kafin ta amsa, Ummi ta fito ta ce, "Wani makaranta? Gudowa ta kuna ajiye ta ai." Da sauri ta ce, "Baba, ba kuna ajiye ni bane na gudu. Allah har an fara karatu sannan na gudu." Murmushi baba ya yi, "Banda abinci kakata, aikin girma da gudun makaranta, kuma yau ai Asabar kin wuni a gida. Dan awa biyun da zaki ki koyi ilimi sai ki gudu." Sun koya da kanta ce kamar mutuniyar kirki ta ce, "Karatu aka sani ban iya ba, na gudo ai."
Banda abinki kakata, ai idan mutum bai iya ba zama yake ya koya har ya iya. Idan mutum yana gujewa karatu zai zama kokungurmin jahili. Ki daina kin ji. Tuni ta fara zubar da hawaye. Asiya ta tsani faɗa komi ƙanƙantarsa. Tsaki Ummi ta, baba ya ce, haba kakata, menene kuma na kuka? To na yi shiru baba, Habibu ya ce yana gaida ka. Ina amsawa. Abba, yaushe za mu je gidan ne? Ta tambaya tana share ƙwalla. Sai kun yi hutun boko tukunna. Kin ga ƙannenki suna aiki? Ke ba za ki ba? Ni ba ni da aiki yau, sai gobe zan yi, na gaji yau. Sai da safe. Kafin a ce mata komai ta miƙe ta shiga ɗaki. Sallah ta yi, ta bi lafiyar gado. Wace ce Asiya? Asiya ita ce ‘ya ta huɗu wajen Malam Ibrahim. Yayyen Asiya biyu mata, ɗaya namiji. Aisha ita ce babba mai kimanin shekaru 23, sai Zainab mai shekaru 20, sai Sadiq mai shekara 17, sai Asiya 15, sai kuma ƙannenta Hassan da Usaini. Asi Ƙwaila, takinta kenan a dangi, saboda cikakkiyar ƙwaila ce, siririya ce sosai, sannan tana da ƙanƙantar jiki. Jimillanci Asi Ƙwaila, muciya da zani, kuma san bata damuwa da sunan da ake kiranta, har ya kama bakin mutane. Ita idan an tambaye ta menene ƙwailar ma bata sani ba. Kusan shekarun Asiya na yarinta a hannun kakanta Baba Habibu tai, tun daga yaye take hannunsa sai ta shekarar 10 sannan ta koma hannun Ummi saboda ciwon asma da ya same ta. Iyayen Asiya duk malaman makaranta ne. Mahaifinta ya yi ritaya ya koma aikin gona, mahaifiyarta kuma har yanzu tana koyarwa a makarantar sakandare. Kowa yana mamakin yadda Asiya take da ƙin karatu bayan ta taso gidan malaman boko, sai dai haka tamkar halayyarta yake. Sanye take cikin uniform tana gungoni, tana zancen yadda Litinin ta yi saurin zuwa. Kafaɗarta Sadiq ya dafa ya ce, Asitawa, wannan kumburin bakin duk na makarantar ne? Banza ta da shi tana aikin da aka bata wanda bata yi ba sai safiyar yau. Ta galgalanta take kawai don san bata ma san me aka tambaya ba. Lokacin da ake aikin tana surutu a aji. Tana ganin Sadiq ya leƙo kansa, ta yi sauri ta rufe littafin ta kalla masa a rara. Ummi ce ta fito riƙe da littafin ta ce, kun shirya ne? Ummi, na gaya miki yau shara ake a makarantar mu. Idan na je zan yi rashin lafiya. Asiya ta faɗa tana ƙaƙalo hawaye. Ba ruwana da wata shara, ai ke ba sharar zaki ba, ki nemi waje ki zauna. Ba fa za ki zauna ke kaɗai a gida ba, saboda kawai ba kya son zuwa. Idan kin yi ciwo, Allah ya baki lafiya. Tashi mu fita. Shi yasa nake jin haushin haɗa siyaye Aisha da aka yi musu aure tare. Gashi nan gidan babu kowa, na san da Kozi tana nan za ta iya sakawa. Ki bar ni na zauna. Ke ma Allah ya sa ki girma a aurar da ke a huta. Tashi mu tafi. Sadiq ya ta zuba hirarsa a mota da Ummi ke tukawa. Ummi ke maida masa martani. Asiya kuwa kamar an kawo mata zancen mutuwa. Abubuwa sun taru sun mata yawa. Aikin da aka bata ko ɗaya bata yi ba. Gashi malaman duk masu zafi ne. Da ƙyar idan yau bata sha duka ba. Sai da aka sauke Sadiq sannan Ummi ta kai Asiya. Bata ka kalli Ummi ba ta fita ta ce, sai kin dawo Ummi. Tana sa kafarta cikin makaranta ta ji wata ƙwalla ta zubo mata. Turanta a dugunzume yake. Kanta a ƙasa ta nufi ajinsu inda ake ta faman share-share, yau za a yi duban tsafta. Gefe ta koma ta zauna tana rufe hancinta domin duk wajen ya baɗe da ƙura. Tsoronta kar asmarta ta tashi. Jakarta ta laluba ta ta ɗauko inhalerta ta sauke ajiyar zuciya. Zuba tagumi ta tana kallon ana ta kujiba kujiba. Kowa so yake ajinsu ya zo na farko a duban tsaftar. Buɗe littafin da ta yi wanda bata taɓa komai a aikin da aka basu ba. Lissafi. Cin kan biron take tana kallon fefa. Wannan ai rainin hankali ne. Me zan nemo a nan? Bayan ya bada amsar da kansa. Shine abin da ta faɗa a ranta. Kafe sak abin da aka rubuta a tambayar ta. Haka ta bi duk ta kwafe su ta rubuta. Tana gamawa ta hango ƙawarta Shamsiya tana ɗaga mata hannu riƙe da tsumman goge-goge a hannunta. Tashi ta ta nufi wajen Shamsiya don su gaisa, sai dai wata magana da ta ji ta dakatar da ita. Daga murya ta gane 'yan ajinsu ne, dab da su ta matsa inda tana hango su kuma tana jin su amma ba su kula ba. Don Allah ki bar min kuɗi na yau, wallahi ban ci komai ba, na taushe ya sa ma aka bani 200. Mamanmu ba ta nan, ba mu da mai mana girki, idan kika bar min kuɗi na, Allah zan baki na gobe. Mai magana tana yi tana share hawaye. Kar ki raina min hankali, yaya zan rabu da 200 na karɓi 100? Ki bani kuɗin nan, ko ne miki tsinannen duka a nan. Ni ba bashi kike bi na ba, me yasa kullum sai kin ƙwace min kuɗi na? Allah fa yana kallon ki. Mai ƙwace kuɗin na ɗaga hannu za ta ɗauki mai roƙon tata. Asiya ta yi wuf ta shiga tsakiya, nuna wadda ke ƙoƙarin ƙwatar kuɗin ta ce, kar ki sake ki karɓar mata kuɗi, ko na ci uwarki a nan. Gabaki ɗaya suka yi cak, kamar an kafe su. Mai ƙwace kuɗin ta ce, Ke Asi Ƙwaila, ki fita daga harkata, idan kina shiga faɗan wasu, ki fita lafiya, ni ba irin su bace. Haka zaki ce? To ƙwace mata kuɗin ki gani. Ke kuma Ramlat, ki bata, yau zan nuna miki ni wace ce Rahila. Da ƙarfi wadda aka kira Rahila ta sa hannu a aljihu rigar Ramla, ta cire 200 ta riƙe ta a hannun ta ce, "Wai ke Ƙwaila, gaki ƙaramin mara kunya." Ta ƙwace kuɗin Ramla, ba yau na fara ba, kuma babu wanda ya isa ya hana ni. Idan kin isa, ki abin da kika ga dama. Cikin zafin nama Asiya ta ci kwikwiyo wuyar Rahila ta ce, "Ke azzalima macuciya, ubanki baya baki kuɗin ne da zaki dinga karɓar na wata banza 'yan matsiyata? Kar ki ga kin fi ni jiki da tsayi, wannan ba zai hana na ci miki mutunci ba, na tozarta ki a gaban kowa ba." Ai tuni wuri ya fara cika 'yan sa ido mata da maza. An yi tsit ana sauraron faɗan Asiya da Rahila. Ramla kuwa sai ta ɓarke da kuka, ta tsana hayaniya, yasa ma take baiwa Rahila kuɗinta idan ta ce ta bata. Rahila ganin mutanen da ke zagaye ya sanya ita ma ta riƙo wuyan Asi Ƙwaila ta ce, "Banza mara kunya, ki har kin isa ki shiga faɗa, mai kika sani da ƙiƙiyar banza, to beki yadda ƙirjinki ke fanko haka, ƙararwarki take banza. Ƙwaila, kai kin ji haushin yadda ake kallo na ne, ke ba a kallon ki, saboda baki da komi na mace, waye sani ko mata maza ce ma." Tuni ɓacin ran Asiya ya kai ƙarshe, bar ta mu da zancen ƙwaila da ta mata ba, amma da ƙiƙiyar da ta kira ta bata tafi ba, sai ta mata fiye da wannan cin mutuncin. Hannunta ta ji a riƙe, ta juya ta kalli Shamsiya da ke girgiza mata kai. "Dan Allah kar ki tanka mata, kowa ya san ba ta da hankali a makarantar nan, ki rabu da ita. Kin ga malamai sun kaza zuwa, idan kika fara rigima da ita za ku iya samun matsala." Shamsiya ta rarrashi Asiya don ta san hali abin ba zai ƙare da kyau ba. "Wallahi sai na nuna mata bata isa ta ci min mutunci a bainar jama'a ta zauna lafiya ba. Ko zan haƙura da wannan, ba zan fari ta tafi da kuɗin Ramla ba." Har ta tsaka ta tsinkawa Raliya mari ta ce, "Ba ta kuɗinta." Ihu aka fara ana tafi, wasu na kiran sai Asi Ƙwaila. Kafin Raliya ta rama, tuni Asi ta kai mata wani marin. Ba ƙaramin mamaki Raliya ta shiga ba. Yarinyar da take gani bata bata ta ta hannunta ba, ita ke marinta. Kokawa suka fara, sai dai Asiya ba ta da ƙarfin da za ta iya faɗa da Raliya, domin tuni ƙurar wajen ta tashi, numfashin Asiya ya fara rawa. A haka ta samu ta lalaba aljihun Raliya, ta cire kuɗin da yake ciki. Tuni Raliya ta kai ta ƙasa. Dariya ake ana ihu, gashi babu malamai, babu prefect a wajen. Hannu biyu Asiya ta saka ta yaga hijabin Raliya, ta kai shi har ƙasa, sannan ta cizge mata ɗan kwali. Babu shiri Raliya ta bar kan Asiya saboda kunya da takaici. Ƙoƙarin rufe gashinta take da ke buɗe, sai Asiya ta ɗebo ƙasa ta watsa mata a fuska. Tana layi ta je ta miƙa wa Ramla duk kuɗin da ta ɗibo daga aljihun Raliya ta ce, "Gashi na rabanki ne, wanda ta ɗauke miki ko na ce ta ƙwace, idan kika karɓa ko kika mayar mata, zan miki abin da ne mata." Ta ƙara da ƙyar riƙe ta Shamsiya ta ce, "Na shiga uku, kin ga asmar ki ta tashi, ya zan yi? Kin zo da inhaler?" Jakarta ta nuna da ke gefe. Da sauran Shamsiya ta nufi wajen jakar, tashi Raliya ta yi kamar mahaukaciya ta nufi Asiya. Kafin ka ce me wannan, ta rufe ta da duka, wanda ya daidai da isowar malamai biyu. Tuni an watse, kowa ya yi ta kansa, ya rage daga Asiya sai Ramla, Raliya da kuma Shamsiya da take ƙoƙarin fesawa Asiya inhaler. Hankalin Raliya ya tashi sosai, ganin ita aka zo aka kama tana dukan Asiya. Gashi malaman maza ne, ga ta kamar mahaukaciya, ba hijabi ba ɗan kwali. Ga kanta ya buɗi-buɗi da ƙasa. Kallon Asiya malaman suka yi da rage kokawa da numfashinta suka ce, "Ku hanzarta ku kai ta ɗakin jinya." Kama ta Shamsiya da Ramla suka yi, aka nufi ɗakin jinya da ita. Ko ta kan Raliya ba wanda ya bi, sai kallon banza da malaman ke mata. A hankali Asiya ta fara dawowa daidai, sai dai numfashin nata ya ƙi daidaita, duk da tana ƙoƙarin bawa Shamsiya labari a haka. Daɗi ya ishi Asiya, domin har aka bar bata shiga aji ba, alamun ayyukanta sun sha ruwa. Bayan an duba ta an tabbatar jikin nata za ta iya zama a aji, sai aka maida ta. Shamsiya ce ‘yan rakiya tana ba ta labarin abin da ya faru bayan an raba faɗan. "Kin ga malaman nan da suka zo wajen baya suka tura ta bayan na kai ki asibiti. Ni ma ban sani ba, amma ina ajin sai ga ta dawo tana kuka, an bata wani hijabin. Na ji an ce wai hutu za a bata na sati ɗaya, sannan ta zo da babanta. Kowa dariya yake mata yana jin haushinta. Ina mamakin yadda kika shiga faɗa kika fita bilis." Da shaƙaƙƙiyar murya Asiya ta ce, "Ni ce fa Asi Ƙwaila. Ƙarya ne ka shiga hurumina ka fita lafiya. Ana gani na wata fanko, bani da wayo, bani da hankali, amma ina da dabara." Zara ido Shamsiya ta ce, "Kai dai kina sane kika tada ciwon ki."
Hararta Asiya ta ce, ko zan yi wasa da komai, ba zan yi da ciwo na ba. Na san za ta yi min duka, shi yasa na dinga jan faɗa har lokacin zuwan malamai. Kin gani na shiga, amma gani nan na fita ƙalau bayan doguwar wahala da rashin numfashi. Shamsiya ta ƙara tana dariya. Murmushi Asiya ta yi daidai ƙarasowar Sa'adu ta ce, amma ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Babu mai ƙara ganin mutuncin Raliya. Dama ina jin haushinta, tana min dariya kan daƙiƙanci na da jikina. Na gode Allah na zubar mata da mutunci a bainar jama'a. Suna shiga aji an fara darasi, sai dai babu abin da Asiya ta gane. Duk da ana yi Shamsiya na mata bayani, amma ita sama hankalinta baya nan, yana kan Raliya. Duk da abin da ya faru tana tausayin Raliya sosai, ba ta so a je dalilin ta an saka Raliya ta kawo iyayenta. Raliya sai sharar ƙwalla take, Ramla kuwa ta kasa nutsuwa, duk ta ruɗe. Irin mutanen nan ne matsorata, yasa ba ta shiga harkar kowa kar ta samu matsala. Kafin malamin da ya gama koyarwa da su ya fita ya ce, malamar ku ba za ta samu damar zuwa ba, ta haihu, ta haka yau ba ku da komai a lokacin ƙarshe, kar ku yi surutu da za a ji ku ku damu mutane. Asiya, Raliya, Ramla, Shamsiya, ku tafi wajen malama, ana neman ku. Sai da gaban Asiya ya faɗi, ta mun zuwa gaban malama gara gaban bayis. Malama tana da zafi sosai, ta zan ba za ta raga musu ba. Ita ce babbar malama a makaranta, kuma ita ce mai horar da ɗalibai. A jere suka fito, kowa ya yi shiru har suka isa ɗakin malama. Sallama suka yi, aka ba su izini, suna shiga suka zube. A yatsu na malama ta kalle ta ce, ke Ramla, me ya faru? Kar ki min ƙarya. Raliya ce ta ƙwace min kuɗi na. Sai Asiya ta ce mata ta bani taƙi, kuma sai suka kama kokawa. Ramla ta furta murya na rawa. Kallon Shamsiya malama ta ce, ke Shamsiya, me kika sani? Ban san ta ya aka fara ba. Ni je na je na ga Raliya tana zagin Asiya. Na ce su bari kar su shiga matsala. Ita kuma Asiya ta ce ba za ta bari ba sai Raliya ta baiwa Ramla kuɗinta. Suna ta faɗan su har aka fara kokawa. Asiya ta yaga Raliya hijab, ita kuma ta mata duka har asmarta ta tashi. Shamsiya ta furta ba tare da sauke numfashi ba. Ke kuma Raliya, kina ji? Gaskiya suka faɗa? Eh, amma wallahi malama ita ta fara takalata. Ban mata komai ba, ta zo kawai ta fara kame kame. Kada aka tambayi Asiya bata bar komai ba, ta faɗi gaskiyarta. Tana gama faɗa malama ta kalli Raliya ta ce, me yasa kike ƙwace mata kuɗi? Ni ban kwa kowa ya shaida kin ƙwace Ramla kuɗi, me yasa? Sun kai da kai Raliya ƙasa ta kasa amsa tambaya, ta koma kan Ramla. Tun yaushe take ƙwace miki kuɗi? Sati 3 kenan tun tsawon mu sabon ajin nan. Me yasa baki faɗa ba? Ta ce idan na faɗa sai ta saka an min doka a hanya. Ramla ta furta, ƙalla na cika idanta. Ko a gida me yasa baki faɗa ba? Malama ta sake tambayar Ramla cikin kulawa, saboda za a faɗa a makaranta. Ita kuma ta saka a dake ni ko ta dake ni da kanta. Ramla ta ƙarashe magana tana kuka. Haka malama sai ta yi wa Ramla tambayoyi tana amsawa iya gaskiyarta. Ran malama ya ɓaci sosai. Ta kalli Raliya ta ce, me yasa kike raba ta da kuɗinta? Ke ba a baki ne a gida ko kuma ba a baki wanda yake isar ki? Nawa ne kuɗin makarantar ki? Cikin ran murya Raliya ta ce, wallahi ana bani, baya isa ta ne. 70 ake bani har kuɗin mota. Me yasa ke ƙwace mata nata kuɗin? Ita ba kya tunanin ko 70 ɗinki kika bata, kika karɓi kuɗinta zai rage mata wani abu? Ke dan mugunta ki ci abin da kike so, ita kuma ta zauna da yunwa kenan. Ke ba mai taimaka mata bace idan ba ta da shi? Yara nawa ne suke zuwa babu ko sisi kuma su zauna lafiya? Wasu 20 ake basu, wasu suke nema wa kansu. Kin taɓa ganin sun yi wa wasu ƙwace? Wannan ba hali ne mai kyau ba. Idan muka barki, sata za ki fara. Dole mu kira iyayenki. Ki Asiya, ke kuma yaushe za ki daina faɗa da mutane? Idan kin ga wani abu ba daidai ba, ki kawo shi nan za mu maganin shi, ba ki ɗauki doka a hannunki ba. Malama ki yi haƙuri, insha Allahu ba zan kuma ba. Asiya ta faɗa tana sauke kai ƙasa. Bayan malama ta sallami Raliya da Ramla, ta tura su wurin principal. Ta kalli Asiya ta ce, na rasa hukuncin da zan miki Asiya. Sharif Asiya ta ce, zan iya wankin banɗaki ai, ko na dinga goge miki teburin ki na sati guda, ko na ɗebo miki ruwa, ko na miki aike-aike, ko na dinga riƙe miki littafi. Kin ga ma zan iya. Murmushi malama ta yi ta ce, ya isa, gobe ki zo da safe zan san me zan yi da ke. Ku tafi aji. Asiya tana da wata baiwa da duk wanda ya mu'amala da ita sai Allah ya sanya mishi santa a cikin ransa. Wannan yasa duk zafin malama ta sako kan Asiya. Cikin jin daɗi suka fita, Asiya sai murna take ta ƙara cin bilis. Na gode Allah da nake ƙawar Asiya, yanda kika shiga faɗa kika fita fit. Shamsiya ta furta tana dariya. Gaskiya ta ke fit da ni ai. Da a ce ƙarya nake, da tun na ban makarantar nan. Ke ma kin san haka, daga zuwa na nayi faɗa da mutane da dama, kuma ana tausayi na.
Idan kaga wanda muka yi faɗa ya fi ni shi yasa, Asiya ta furta, ita ma dariyar take. Suna tafa suna hirar faɗace-faɗacen da Asiya ta yi. Ita ma Shamsiya ba baya bace wajen tsokana da faɗa, sai dai bata kai Asiya ba. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu, Maman Suhaima, a madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta, muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.